Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masaurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji ƙasashen duniya na murna da yaba wa sanarwar da Amurka da Iran suka fitar kan amincewa da ƙudirin yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da suke yi. Sai dai masu sharhi na ganin da sauran rana a kaba.
Iran za ta amince da cewa ta yi watsi da shirinta na nukiliya. Ita kuma Amurka, misali, in dai hakan bata faru ba, za ta iya da gaske cirewa Iran a wannan takunkumomin.
'Ya'yan marigayi Manjo Janar Abubakar Rabe mai ritaya da ya daga a Katsina sun bayyana damuwarsu kan ci gaba da riƙe mahaifiyarsu.
To a gaskiya mun shiga cikin tashin hankali, damuwa, alhini, komi ma tun daga ɗauke su har zuwa sati Allah ya ta fito ba, har yanzu ba a sake ta ba.
Al'umma a Jamhuriyar Nijar da ƙungiyoyin fararen hula na tsokaci kan sabuwar dokar hukunta laifuka da sojoji suka bijiro da shi. To kafin mu je ga rahotanni, ga Rabi'a Kabir Ranka da labaran duniya.
Ƙasashen duniya sun yi murna da yabawa da sanarwar da Amurka da Iran suka fitar kan cewa sun amince su yi aiki da ƙudurin yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da suke yi. China da Saudiya da Kuwait sun yi maraba da yarjejeniyar wanda ake kyautata zaton za ta kawo zaman lafiya mai ɗorewa. Birtaniya ma da Faransa da Jamus da Italiya sun ce wannan dama ce ta daidaita tattalin arzikin duniya.
The price of oil has gone down a lot. It's the lowest it's been for quite some time.
Wakilin BBC ya ce farashin mai ya yi saukar da aka jima ba a gani ba tun fara yaƙin, inda ake sai da gangan ɗanyen mai kan dala 83 zuwa da huɗu. Akwai batun dakatar da yaƙi tsakanin Hezbollah da Isra'ila a Lebanon a cikin yarjejeniyar Amurka da Iran wadda suka cimmawa. Shugaban Lebanon Joseph Aoun ya ce yarjejeniyar za ta taimaka wajen kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai matakin na shan gagarumar suka daga manyan 'yan siyasar Isra'ila.
America and its strongest regional ally are not on the same page when it comes to this deal.
Wakilin BBC ya ce Amurka da babbar ƙawarta a yankin Gabas ta Tsakiya ba sa tare a wannan yarjejeniyar, inda Isra'ila ta ce ba a tuntuɓe ta ba kafin a cimma yarjejeniyar tsakanin Amurka da Iran. Ministan kuɗi na Isra'ila ya ce wannan mummunan labari ne ko kuma lamari ga Isra'ila da dukkan duniya. Shi ma ministan tsaron Isra'ila ya ce dakarunsa ba za su janye daga yankunan kudancin Lebanon da suka ƙwace ba duk da yarjejeniyar. Shugaba Macron na Faransa ya ce zai tattaunawar dattako da Donald Trump Amurka a taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki wato G7 da za a fara yau a birnin Evian. Shugaba Trump ya sha barazanar kakaba harajin kashi 100 kan abubuwan sha da barasa na Faransa idan har ƙasar bata janye harajin da take kakaba wato da take karɓa wajen manyan kamfanonin fasahar zamani na Amurka ba. Shugaba Macron ya ce harajin wani ɓangare ne na dokokin Faransa da Turai, ba abin da Amurkar za ta yanke hukunci a kansa ba ne. A shekarar 2019 ne Faransa ta sanya haraji kashi 3% na kuɗaɗen da manyan kamfanonin fasahar zamanin ke samu. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon Pakistan sun ce an ƙara samun mutuwar mutum biyu tare da jikkata wasu takwas sakamakon rikicin da ya barke a zanga-zangar neman ƙarin mukaman siyasa da za su wakilci yankin a gwamnati. Hukumomin sun ce rikicin ya barke ne bayan da jami'an tsaro suka yi yunkurin dakatar da masu zanga-zangar. Masu zanga-zangar na neman a yi sauye-sauye a majalisar dokokin yankin.
The group say all seats should go to those who live in the region, and they're being used to create instability in the assembly.
Wakiliyar BBC kenan take cewa masu zanga-zangar sun ce dole a ba da dukkan kujerun majalisar dokokin ga waɗanda ke rayuwa a yankin, sai dai hukumomi sun ki amincewa da hakan.
The authorities deny this.
Ya zuwa yanzu akalla mutum 15 ne aka kashe sakamakon rikicin da ya barke tsakanin masu zanga-zangar da jami'an tsaro. An gurfanar da wani ƙwararre a fannin fasahar zamani a Sweden bayan da aka zarge shi da yi wa Rasha leƙen asiri. Mutumin ya kwashe tsawon shekaru yana aiki da rundunar sojin Sweden, sai dai ana zargin shi da zuwa Rasha domin kai masa bayanan da ya tattara a wani yunkuri na ganin ya samu kariya tare da shaidar zama ɗan Rasha nan gaba. Jami'an tsaron Rasha sun ce sun samu wani babban kundin bayanai, sai dai sun ce suna da shakku akan ingancin bayanan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Rabi'a Kabir Ranka da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Ƙasashen duniya sun yi murna da yaba wa sanarwar da Amurka da Iran suka fitar kan cewa sun amince su yi aiki da ƙudirin yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da suke yi.
China da Saudiya da Kuwait sun yi maraba da yarjejeniyar wanda ake kyautata zaton za ta kawo zaman lafiya mai ɗorewa. Birtaniya da Faransa da Jamus da Italiya sun ce wannan dama ce ta daidaita tattalin arzikin duniya. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Ƙasashe da dama sun yi maraba da wannan labarin bayan cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Amurka da Iran, wadda masu shiga tsakani na Pakistan suka ce za a rattabawa hannu a ranar Juma'ar makon nan a ƙasar Switzerland, kamar yadda muƙaddashin ministan harkokin wajen Iran, Kazem Gharibabadi, ya bayyana jim kaɗan bayan wannan sanarwar.
اتفاق فوری از همین شب گذشته.
Abubuwa biyu ne ya kamata su kasance kuma za su kasance daga farkon daren da ya gabata wayewar garin Litinin. Na farko, dakatar da yaƙi nan take kuma dindindin da dakatar da duk ayyukan soji a ko'ina, ciki har da Lebanon. Abu na biyu kuma shine cire dukkanin wani shinge da takunkumi da Amurka ke yi wa jiragen ruwa da tashoshin ruwa na Iran, abin da shi kansa shugaban Amurka ya faɗa a jawabinsa. An cimma wannan yarjejeniya ne duk kuwa da rashin yarda kacokan da maƙiyanmu.
Complete distrust of our enemies.
Masu shiga tsakani na Pakistan sun sanar za a rattaba hannu kan yarjejeniyar a Switzerland, amma kuma babu cikakkun bayanai kan hakan. Shugaba Trump dai ya ce jiragen sojin ruwan Amurka da suka toshe Iran za su janye kuma za a buɗe mashigar Hormuz. Tuni dai farashin mai ya faɗi a kasuwannin duniya, can a Iran kuwa ana kallon wannan yarjejeniyar a matsayin nasara ga ƙasar kuma koma baya ga Amurka da Isra'ila. Sai dai yarjejeniyar ta ƙunshi kawo ƙarshen ayyukan soji a Lebanon, wadda aka yi maraba da ita, amma ana ta baba domin kuwa Isra'ila ta ce dakarunta za su ci gaba da kasancewa a ƙasar. Wannan sanarwar da ta kawo ƙarshen yaƙin Iran da Amurkar, alamu sun nuna za a ɗauki kwanaki cikin zulumi kan abin da kaji ya zo. Daddaɗan labarin dai shine dukkan ƙasashen na son kawo ƙarshen hare-hare a tsakaninsu da ganin an koma harkokin kasuwanci a ciki da wajen yankin na Gabas ta Tsakiya. Wata fargabar da ake nuna kuma da ka iya kawo cikas a wannan tsari shine batun ƙasar Lebanon, wadda masu shiga tsakani na Pakistan suka ce yarjejeniyar ta ƙunshi kawo ƙarshen yaƙi baki ɗaya.
To a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton. To akan wannan batu na yarjejeniyar Amurka da Iran, ta waya na tuntuɓi Muhammad Kadnan Sadiq Isa, mai sharhi kan lamarin siyasan duniya da ke zaune a Dubai.
Eh, ko da yake ba za a kira ta ita ce yarjejeniya ta ƙarshe ba, kamar a ce fahimtar juna ya kamata ta zama, saboda ita ce za ta shimfiɗa hanyar tattaunawa a cikin kwana 60 daga aka sa mata hannu, wacce za ta kai ga yarjejeniyar. Sai dai tana da, duk da haka tana da amfani da kuma tasiri, saboda me ta ƙunshi a ce dakatar da yaƙi, sannan kuma ta ƙunshi matakai kamar na cirewa Iran ɗin takunkumin kada tattalin arziki na wani wanda zai zama matakai-matakai. Sannan kuma ta ƙunshi kamar a ce alkawarin da ita Iran ta yi na cewa ta yi watsi da shirinta na inganta ma sinadaran uranium wanda za su iya kaiwa ga samar da makami na nukiliya. Saboda haka a cikin kwana 60 ɗin nan daga ran da aka sa mata hannu ake sa ran za a tattauna abubuwan filla-filla yadda za su kasance, wanda za su kai ga bayan zuwa kwana 60 ɗin ya zama an cimma yarjejeniya wacce take ita ce yarjejeniya da sunan yarjejeniya, amma wannan fahimtar juna ce wacce za ta ba da damar tattaunawa.
Ganin tsawon lokaci da aka ɗauka kafin a kai wannan gaba, kana ganin kamar a cikin waɗannan kwanaki za a samu gamsuwa da fahimtar junan da yarjejeniyar ko abin da aka cimma a yanzu ya kasance na dindindin?
Yau wato nan inda ake cewa a nan matsalar take, saboda akwai mutane da yawa masu biya suna nuna ɗarɗar ɗinsu lokacin da aka zo tattaunawa ta zahiri, domin kowane ɓangare alkawarin da ya ɗauka zai iya nuna cewa har sai wani ɓangaren ya yi wani abu, domin tun a yanzu ma fassarar abubuwan da aka yarjejeniya a kan tana ɗan bambanta daga ɓangarorin guda biyu. Yanzu ana ganin cewa anya kuwa, misali idan an zo tattaunawa ta gaske a cikin kwana 60 ɗin, da gaske Iran za ta amince da cewa Ta yi watsi da shirinta na nukiliya kuma ta yadda a zo a kwashe ragowar abubuwan da suka rage na baraguzan, wannan babba aya tambaya ce. Sannan ana ganin cewa ita kuma Amurka, misali, in dai hakan bata faru ba, za ta iya da gaske cirewa Iran a wannan takunkumomin da suke na tattalin arziki a kanta. Sannan kuma ga matsalar cewa ita Isra'ila ba ta cewa tana cikin wannan yarjejeniyar. Saboda haka idan wani abu ya faru a cikin kwana 60 ɗin, misali Isra'ila ta kai wa Iran hari ko wani abu ya barke tsakaninsu, shin ya haka zai kasance a ƙarƙashin, ya tasirin haka zai kasance a ƙarƙashin wannan fahimtar junar? Duk waɗannan abubuwa ne da suke ba da ɗarɗar abin da zai iya faruwa a cikin kwana 60 ɗin.
Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai sharhi kan lamarin siyasan duniya da ke Dubai. To idan muka je Najeriya, iyalan marigayi Manjo Janar Abubakar Rabe mai ritaya da ya mutu a hannun masu garkuwa da mutane a jihar Katsina sun bayyana damuwarsu kan ci gaba da riƙe matarsa da 'yan bindiga ke ci gaba da kwanaki bayan da jami'in ya mutu a hannunsu. Janar ɗin sojin mai ritaya ya rasu ne a lokacin da ake tsare da shi sakamakon matsalolin da suka shafi ciwon sukari da hawan jini, kamar yadda wata sanarwa da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina Nasir Ma'azu ya fitar a ranar Asabar. Amma iyalin nasa sun musanta wannan ikirarin, suna masu cewa marigayi Manjo Janar ba shi da tarihin ciwon siga kuma ya mutu ne sakamakon sarin maciji. Bilkisu Rabe Abubakar ya ce ga marigayin, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi wa Haruna Shehu Tangaza kan halin da suka shiga sakamakon wannan lamari.
To a gaskiya mun shiga cikin tashin hankali, damuwa, alhini, komi ma tun daga ɗauke su har zuwa sati 2 daidai da Allah ya mishi rasuwa. Mun yi imani dai ajalin shi ne ya zo kawai da haka. Jarabawa ce. Muna roƙon Ubangiji kuma Allah ya ba mu ikon cin jarabawa.
To an ce yanzu kuna kuma cikin damuwa game da rashin sako ita mahaifiyarku wadda aka kama su tare. Me za ku ce game da wannan?
To a gaskiya kam muna cikin damuwa tunda har yanzu bata fito ba, har yanzu ba a sake ta ba.
To babu wani kuma bayani da kuka samu daga hukuma kan watakila ƙoƙarin da ake na fito da ita?
Sun ce suna kan ƙoƙari, sun ce suna kan ƙoƙari.
Amma dai har yanzu
ba wani gamsasshen bayani.
Kuma To kuma su waɗanda suke garkuwa da su ba su kira ku kai tsaye ba kenan game da ita mahaifiyar ta?
ta roƙon Allah. Ba su kira ba gaskiya.
To wani abu da ake takaddama a kai shine abin da ya sanadin rasuwarsa. Ita gwamnati musamman ta jihar Katsina ta ce ya rasu ne sakamakon cutar hawan jini da ainihin ciwon suga, amma kuma wasu rahotanni na cewa ku iyalinsa kun ce bai da tarihin hawan jini.
Bai da shi gaskiya.
To menene kuke tunanin ya yi sanadin rasuwarsa?
Tarin maciji ne dai a yadda muka gani.
Kun samu wasu bayanai ne daga wasu wurare haka da suka tabbatar muku haka?
Eh, shi kanin shi ɗin da aka yi mishi wanka ya tabbatar da tarin maciji ne a wurin. Ba wani harbi ba komi, kuma shi bai da wannan ciwo ɗin.
Kuma watakila tun lokacin ba ku samu magana da ita mai ɗakin saboda ke can hannunsu su.
Ba wanda magana da ita.
To wani abu da kuma mutane ke mamakin yadda ya faru shine yadda su 'yan bindigan nan suka zo suka kawo gawar shi marigayi kuma suka koma. Kuna da wani labari game da yadda aka fito da gawar tasa?
Eh to ni a da na samu labari location suka bayar, wai suka aje, sai a security suka ce suka ɗauko shi, kuma an sallan shi tun shekaran jiya.
Yanzu wani kira kuke daga ita gwamnati da ma sauran hukumomi na ƙasa?
To muna kira ga gwamnati kan muna roƙon Ubangiji kuma muna roƙon su. Allah Ubangiji ya wuce musu gaba, Allah ya taimake su su kwata hannunsu. Komi dai Allah dai shi ke shi muka sa gaba.
Bilkisu Rabi Abubakar kenan, ya ga marigayi Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya wanda ya rasu garkuwa da mutane. To kwatan tsaron Najeriya ta kaddamar da wani sabon gagarumin aikin soji da ta yi wa lakabi da Operation Clean Sweep na uku a karamar hukumar Matazu da ke jihar Katsina domin yakar 'yan ta'adda da 'yan bindiga. An fara wannan gagarumin aiki ne bayan mutuwar tsohon Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya wanda ya mutu a hannun 'yan bindigan da suka garkuwa da shi da matar shi. Hedikwatar ta ce dakaranta sun fara aikin ne a ranar 14 ga watan Yuni 2026 domin kamo waɗanda suka aikata laifin tare da rushe hanyoyin ayyukansu da kuma dawo da tsaro a yankunan da abin ya shafa.
Sojojin sun ce tun bayan ƙaddamar da aikin sun gudanar da sintiri da kai hare-hare bisa bayanan sirri da bincike a wuraren da ake zargin 'yan ta'adda na buya. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 3 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Gabacin shirin zamu sake komawa a Najeriya, amma yanzu bari shirin ya yada zango a jamhuriyar Nijar, inda al'ummar ƙasar da ƙungiyoyin fararen hula suka fara bayyana ra'ayoyinsu kan sabuwar dokar hukunta laifuka da gwamnatin ƙasar ta sawa hannu da zumar kawo gyaran fuska kan hukunce-hukunce, musamman kan lamuran zamantakewa da al'adu da kuma zagon ƙasa ga tattalin arziki. Sabuwar dokar da ta ɗaurin rai da rai har ma da hukuncin kisa ga waɗanda suka aikata laifuka da wawushe dukiyar al'umma. Wasu 'yan wasu kuma na cewa ƙoƙari ne na kawar da wasu. Ga rahoton Cima Sufu.
Sabuwar dokar ta hukunta laifuffuka ta tanadi ɗaurin rai da rai kan laifin almubazzaranci da dukiyar jama'a idan adadi ya kai ko kuma ya zarce sefa miliyan 200. Ta haka ne kuma dokar ta yi tanadin hukuncin kisa kan laifin rubda ciki da sefa biliyan ko miliyar 1 zuwa sama. Wannan doka ta ƙara tsananta hukunci ga masu karya tattalin arziki da cin hanci da rashawa. Tuni da 'yan ƙasar ke ta tofa albarkacin bakinsu kan wannan sabuwar doka. A cewar Umar Adamu, shugaban ƙungiyar RENAC mai yaƙi da cin hanci da rashawa, matakin mai kyau ne.
Sai mu ce abu ne wanda yake da kyau. Kullum muna hodi, muna ce wannan ayar doka ita kadai aka saya aka yi aiki da ita, kenan za a samu canji sosai a ƙasarmu Nijar.
Sabuwar dokar kuma ta tanadi ƙwacewa da kuma kame kan dukiyoyi da ƙaddarorin da aka mallaka ta hanyar handama da babakere ko mallakin wanda aka yankewa hukunci kai tsaye. Abinda Alhaji Ali Kalla ya yi fatan ganin an fara aiwatar da wannan doka duba da halin da ƙasar ke ciki.
In aka ɗauko wannan doka aka yi aiki da ita, kuɗaɗen al'umma za su dawowa, sannan kuma za su barin wannan almundahane, saboda dama ita ce ke kashe kasai. Daman can baya ainihin wannan almundahane shi ya kashe kasai, kuma yanzu aka zo aka samu irin wannan lokacin wanda ya kamata a yi gyara ko mutane ba su bari ba. To gwamnati lalle wannan ƙudiri da ta ɗauka, to ta yi aiki da shi cikin gaggawa yanda zai taimaki al'umma.
Sai dai a nashi ɓangare Lauli Habu, shugaban kwamitin haɗin kai da nazari da kuma ayyukan ci gaban al'umma Cadre Unitaire de Reflexion et d'Action Citoyenne, cewa yake.
Waye kai ga al'umma da kuma masu shugabanci yadda za a sa kuma matakai ma masu tsauri, sanin matakin da doka ta ɗauka da tsananin da take da cikin shi yana sa wani yayi ƙasa ga gwiwa ya samu rauni bisa ga aikata lahin.
Sai dai kuma Zainabu Sale ta cibiyar mata ma'aikata da ake kira Réseau des Femmes Travailleuses na da ra'ayin cewa a fara da ba da kalolin da aka riga aka kammala bincikensu baya.
Ba a barin baya a kama gaba, kamar in za ka ɗora ɗaki. Ai ba zuwa za ka yi ka ɗora birgi haka ka ɗora ka huce da shi, a'a, rumjewa zai yi. Amma in za ka ɗora ɗaki, ka yi mishi fondation na ƙwarai yanda ya kamata. Baya tsoron ruwa, bai tsoron iska. To haka nan ko mu bisa kan takardun da an kai inspecte tun na fari.
Su ma masu gwagwarmayar demokuraɗiyya irin su Abdulkader Muhammad da aka fi sani da Mai Dalili Namu, fatansu suka bayyana na ganin an yi adalci wajen aiwatar da wannan sabuwar doka.
Fatanmu dai ga ita wagga doka gatta zama wani makamin da za a yi domin a kau da wasu waɗanda.